Wasu da yawa ba su iya bambance menene inzali, wato masturbation, da kuma idan partner ɗinka ya ta maka wasa da abin ka kawo ba. Yani akwai mutanen da suna confusing, suna ganin cewa in dai har masturbation mutum zai iya yi ma kanshi, zai iya wasa da al'auran shi ne ya kawo, shine yana kawo matsaloli. To ai su ma ai partner ɗin suna musu wasa da al'auran su suna kawowa, to menene hukuncin haka? To bambancin shine, shi wannan partner ɗinka yana maka wasa, tana maka wasa da al'auran ka har ka kawo, kaga akwai wani a tare da kai, kuna jin daɗin tare, kuna sharing ɗin wannan chemistry ɗin tare da su, da shi da ita. Wannan ko masturbation ko kuma inzali abu ne wanda kai kaɗai za ka yi ma kanka ka ji daɗin shi. Hanya ce ta kawo ma kanka relief da kanka da kanka. So wanda mutane da yawa sun yi ittifaki, sun yi tunanin akwai wani health issue da yake ciki. So health issue ɗin da ake tunanin yake cikin masturbation da ake yi shine yake sa mutane ke tunanin to cewa to idan akwai health issue a cikin maganan da ake cewa mutane na masturbation a ciki, to su ma kenan waɗanda iyalinsu suna musu wasa da al'auran suna kawowa, kenan su ma akwai wani health issue a ciki. To an san ku a nan shine babu health issue a ciki. Gaskiya babu wani health issue da yake nuna cewa don matarka tana maka wasa da al'auranka har kana kawowa to akwai wani health issue a ciki. Babu, gaskiya. Akwai lafiya a ciki da yake karawa ma sosai, because akwai bambanci. Wancan kai kaɗai za ka yi makanka, wanda in ya zo ya zama habit akwai wasu abubuwa da yake jawowa. Wannan kuma iyalinka ne, ku biyu ne kuna wasa da juna. Bas kawai abin da ba a so ya zama na cewa kai kana jin daɗin in kai maka wasa ka kawo, ita kuma tana son an gama wasan nan sai a shiga daga ciki a yi sex. So idan kuma baka mata sex ɗin ba, to kaga ita kana cutar da ita bayan kai ka kawo, ko kuma ita ne za a samu cewa ita tana samun wannan gamsuwar na idan an yi wasanni, kuma ba ta son kuma a yi sex, kuma kai kana son a yi sex bayan an gama wasanni. To kaga wannan an za a iya samun cutuwa da rashin jin daɗi, amma babu wani health issue a ciki. So amma idan dukanku cewa wasan ne yake sa kuke kawowa, kuke samun gamsuwa ba tare da an yi sex ba, wannan ID wannan babu wani health issue a ciki na cewa don kun yi sex ko kuma matarka ta zo tana maka wasa da al'auranka, ko kuna wasa da junanku, ko sha ne kuke yi, ko wasa take maka har ka kawo, cewa akwai wani matsala a ciki. Gaskiya babu matsala, an yi ittifaki akai, babu matsala. Scientific proof ya nuna cewa wannan ba matsala ba ne ba. So play ne, foreplay ne, kuna wasa da junanku, kuna sa junanku ku ji daɗi. Wannan abun shi yake sa a ji daɗi, a ji cewa ma in sex ɗin ma ne za a yi, za a iya a yi shi. So babu wani health issues a cikin wannan. So back for masturbation. Masturbation kuma mutane da yawa da masu sai da magunguna suna tunani, suna cewa wai masturbation zai iya hana, magani zai iya hana masturbation. Babu scientific proof da ya nuna cewa akwai maganin da zai iya hana yin masturbation. Obsession ne. Idan ka yi obsession akan abu, ka zama so obsessed akan abu, ka saba da abu, babu wani magani da za a ce wai zai iya hana ka yin wannan abu, babu shi. So maganan mata, maganan kenan akan bambancin masturbation da kuma wancan iyalinka in tana maka wasa da sauransu. So Allah Ubangiji ya samu dace.